Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa khilanihi, amma ba'ad. Allah jalla wala muke godiya da ya sake hada mu a wannan halaka, halaka ta uku na wannan sangaya da muke tafiyar da ita. Muna yi ɗalibai duka marhaba. Ina ji wancan karatu da muka yi halka ta biyu, mun sayar da karatunmu akan ababa da ke iya warware azumin mutum. Daga cikin ababa da ke warware azumin mutum shine fidda maniyyi ta hanyar shahawa. Tankan wannan na bada ma'anar cewa idan mutum yana ɗauke da azumi sai ya bi wani hanya ya fidda maniyyi, ma ta jima'i ko ta wani hanya dai da ya bi na dabarun sai fidda maniyyi, azumin ta warware. Malam ya kafa dalili akan wannan zancen da faɗin Annabi sallallahu da ya ce yada ta'amahu wa sharabahu wa shahwatihi min ajli. Wai mutum idan yana azumi yakan iya ajiye cinsa da shansa da sha'awansa saboda ni Allah jalla wala. Tanka duk abin da zai janyo sha'awa cikin lamarin azumi kuma wannan sha'awan ya bata wannan azumin. Malai ce idan mutum ya fidda maniyyi yana mai azumi, wai zai ranka, zai biya bashi azumin, amma babu kafara a kansa. Sai dai Allahumma in dai ta hanyar fidda maniyyin ya kasance wajen saduwa da mace, ya sadu da mace ma iyali ko hanyar zina, lokacin akwai kafara a kansa. Sannan mai biwa da cikin hanyoyi da ake fidda maniyyi shine al-ihtilam. Mutum yayi bacci, yayi mafalki yana saduwa da mace ya fidda maniyyi, wannan baya warware azumi mai azumi, tunda ba bisa kan saninsa ko baya da ikon yayi wannan controlling nan, so shi ba azumin yana nan, baya warware azumi. Sannan kuma idan maniyyi ya fita daga jikin mutum ba da sha'awa ba, la'alla sai sababin ciwo ko wani abu, shi wani mai maniyyi ya sauko mutum, tunda ba kan bisa kan ganganci ba kuma halin ciwo ne ko wani abu ne sababin fitar maniyyin nan, malaci azumin yana nan bai warware ba. Sannan kuma ya ce ga mai matsalan mazi da wadi, wanda wani lokacin mutum na iya la'alla wani abin sha'awa ko wani abu ya zo masa, sai ga wani dan ruwa wanda kaurinsa bai kai maniyyi ba ya dan sauka masa. Malai ya ce wannan ruwan da ke saukan nan wai baya warware azumin mutum. Wani lokaci kuma su wadiyi kuma za ga cewa bayan sun yi fisari, sai ga bayan fisarin nan wani ruwa mai fari haka dai ya dai fito bayan fisarin, wanda duka yana da alaka da maniyyi, to wannan kuma baya warware azumi. Don wani ana ce masa madhiyi, don karfinsa da nauyinsa bai kai maniyyi ba. Ji malam ya ce wannan kuma baya warware azumi, don mutum baya mallaka iko. Sannan malam ya ce wanda ke azumi ko yi azumi ya je wasa da gabansa ko ta yi wasa da gabanta ko wani gaba jiki ko mai shi wani kalle-kallen banza da ya zama sanadiyyan saukan maniyyi daga gare shi, ya ce ya warware azuminsa ko azumin ya bata. Sannan zai biya bashi azumin, sannan zai nemi gafara, yi tuba zuwa ga Allah jalla wala da irin wannan laifi da ya yi a cikin wannan azumi mai girma. Sannan kuma zai yi wanka na janaba, sannan zai ranka ya biya bashi wannan azumi, amma babu kafara a kansa. Kafara tana zuwa ne lokacin da mutum ya saduwa da mace. Sannan malam yana cewa wa idan mutum ya kasance yana tare da janaba, la'alla mutum cikin watan azumi dare ya sadu da iyali, sai kan ya farga la'alla alfijiri ya hudo bai yi wankan sarki ba, malam ya ce wa zai ci gaba da azuminsa kuma azumin yana nan. Dalili a bisa kan haka, malam na cewa an samu hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya kare yadda da ita, da Ummu Salama suna cewa wa Annabi sallallahu wani lokacin alfijiri kan iya hudowa ya same shi kuma yana halin janabansa, sai ya yi wanka sannan ya ci gaba da azuminsa. Tankan ya dace mutum ya ci gaba da azuminsa ko da yana halin janaba, ya yi wanka ya ci gaba da azuminsa, tun da janaban ya kasance wajen azumi ne ba cikin lokacin azumin ba. Sannan na biyar daga cikin ababen da ke warware azumin mutum shine jinin al'ada da jinin biki ko jinin nifasi, jinin aihuwa kenan. Malai ce da ce mace tana azumi, la'alla zuwa marece gabanin Faduwar rana ko da rana na kowane lokaci ne, sai ga jinin al'ada ya zo mata. Malai ce azumin ya bata, bata da azumi. Haka ne kuma ce tana azumi, sai ga jinin aifuwa, jinin biki, tana ganin alamun aifuwa wajen nakudanta, jini ya soma zuba mata. Malai ce wannan kuma yana warware azumin. Malai ce dalili a bisa ga haka, faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum?" Shin ba mace ce ita ne wanda aka bata dama idan tana al'ada ba ta sallah, ba ta azumi? Don wannan ya tabbatar cewa wanda ke al'ada ba ta sallah, ba ta azumi. Don azumin ya faɗi kenan. Sannan gaba mai biyowa kuma, malam na cewa hukumul mughma alai, mutum ne ke azumi sai ya samu igma'i ko a'a, hankali ya ɗauke, aka ga cewa ya hafta a cikin hankalinsa, ya hafta a cikin yanayinsa, ya suma kenan. Wai ina hukuncin azumin wannan mutum? Malam ya ce in dai matuƙar wannan suman ya soma tun daga safiya har ya zuwa ga faduwar rana tukun ya farfado, tankan baya da azumi. Amma dai wani abu ne lokaci kadan, wasu awanni 'yan kadan, la'alla ya yi wannan suman, zuwa anjuma ya farfado, amma awa 1, 2, 3 zuwa 4, 5 duka, malam ya ce azumin yana nan. Daga cikin haka kuma ya ce haka ne wanda ya azumi shi wani matsala ko wani abu, la'alla tabin aljani ko wani abu, ya fita a cikin hankalinsa, zuwa anjuma ya farfado, ya dawo cikin hayyacinsa, malam ya ce wannan azumi kuma yana nan. Sannan na shida kuma, ikhrajid dam bil hijama, shine mutum mai azumi ya je hijama, ya je ja ƙaho ko ko je fidda jini ta wani hanya daban. Malam ya ce wai Annabi sallam ya ce: "Aftar alhajim wal mahjum." Wai idan mutum ya azumi sai ya je hijama, wai to azumin ta ɓaci. Haka ne kuma wanda ya hijaman shi kuma azuminsa ya ɓaci. Abin tambaya, ana ganin a wanda shi aka yi ma hijama, ai shi aka fidda jini a jikinsa, azuminsa ya ɓaci, amma wanda ya yin fa? Da haka samu da mutanen da suna ja da ƙaho ne suke ja. To yanzu kuma zamani ya sake, yanzu wasu kofuna za a kawo a sassaga a ja jinin. To shi ma wanda ya kawo kofuna ya sassaga ya ja jinin, shi kuma azuminsa ya ɓaci ko azumin yana nan? Maluma suka ce idan an tsaya kan nassin hadisi na shi, mu ce shi ma azuminsa ya ɓaci. Tankan ba son ga mai azumi ka je kana hijama, ko a'a, kai mai hijama kuma ka yi mutane hijama lokacin da suke azumi. Amma bayan an sha ruwa da sauransu, da aka yi hijamanka a cikin sauƙi, babu matsala kai. Sannan malam ya ce na bakwai, ar-ridda. Mutum ya ridda, ya bar musulunci. Mutum ya yi azumi, yana ɗauke da azumi, nan da nan shi samu waswasi na wani makiya na addini suka bata masa hankalinsa don sabar karancin ilimi da fahimtar lamarin addini, shi ga ce a musulunci ma shi da haka na bari. Malam ya ce azumin ya bata, baya da azumi. Malam ya ce dalili a bisa ga haka, faɗin Allah jalla wa ala inda yake cewa: "La in shakartu, la in ashrakta la yahbatanna amaluk." Wa idan kun shirka, kun tara Allah da wani, idan kun rabu da Allah, kun rabu da wannan addini, wa ayyukanku duka za su bata. Don ka ba za ka karɓi wannan ayyukan ba. Tunda ya bar musulunci, ya shirka, to azumi ya bata kenan. Kamar da dama muka faɗi, azumi ba sharati ba ne ga kafiri ko wanda ba musulmi ba ya azumi, ba ma son azumin sa. Malam ya ce wai na daga cikin ababen da ke bata azumin mutum, akwai dangin sharuɗa guda uku da idan suka abku cikin wayansu ababen kamar ridda da batun hijama, wai idan wannan sharati sun ka hadu, azumin mutum ke batawa. Tankan dan mutum ya sa wanga sharuɗa, azumin yana nan. Na farko malam ya ce ya zama mai shin yana da ilim, yana da masaniya akan cewa wannan hijama da zan yin ga idan na yi azumi na ya bata. Shi ya kiyaye yi lokacin azumi ya bata. Amma mutum ne yana azumi bai san da cewa a hijama yana iya bata azumin mutum ba, sai je hijama, malam ya ce wannan azumin sa yana don baya da sani. Sannan ya zama kuma lokacin da mai shi zai wannan abin nan yana tune, ba wai ya manta ba ne. Kamar yana azumi, mutum na azumi sai manta ya ci abinci, kaga lokacin na tun da mantuwa ne, ba ya tune kamar yana azumi, lokacin azumin yana nan. Amma mutum yana sane cewa shi yana azumi ya ci abinci ko ya hijama, shi mu ce a tun da ya sani yayi, azumin ya bata. Sannan na uku kuma alqasd, Ya zama ya nufi yin wannan abin, ya nufi hijama, ya nufi fidda jini. La'alla mutum ne bai san ma kamar a da mai wani jinya, bai san jinyan ma hijama ba ne, sai ya je zauna za a masa jinya, kai farga shi ga an sassa ga kafa ana fidda, ce a hijama za ku min, ya ce aka ce mai eh, ya ce a ai da kun faɗi ni na azumi, a shi da a daina, ko kuwa la'alla ma an tun yi. Mala ya ce tunda ba wai yana da masaniya akan cewa wannan abin za a masa ba, azumin yana nan, don ba zabinsa ba ne aka masa wannan abin, azumin yana nan. Wannan shine adalcin musulunci. Sani mala ya ce ga wanda kuma ya je ba da jini, mutum ne baya da lafiya, ana bukatan jini, sai ka je aka ja jininka don a ba mai shi. Mala ya ce in dai an ja wani abu na kadan, azumin yana nan. Amma ya zama jini da aka ja jikinka yana da yawa, har likitoci suna ga cewa lalle an ja jini da yawa a jikinka, mala ya ce azumin ya bata, saboda saddan lizari'a, kada zuwa waye gari a saka rayuwanka cikin wani hallaka, don duk lokacin da mutum ya ja jini duka yakan dan samun rauni. Tanka duk da ka samu rauni, mafi alkhairi ne azumi ya bata, ka sha ruwa, ka ci abinci don ka samu ƙarfi. To za ga ma wajen jan jinin, idan an ja jinin ka ma ana so a baka wasu abinci ka ci, ma wani shayi na Milo don ya sake harraka jininka, don kai ka samu kwazo, kai rayuwa, don kai zama maka matsala. Sai ce amma almanqul ilai, wanda aka saka ma jinin ko aka zuba ma wannan jini da aka jan nan, shi baya da azumi, yana ɗauke da azumi, azumi ya bata tunda an zuba masa jini. To ga matsaloli kuma da ke da alaka da wannan babi. Mala ya ce wai ba sharatin kafara wajen biyan bashin azumi, sai dai idan mutum ya sadu da iyali ko ya sadu da mace, lokacin akwai sharatin kafara. Amma duk wani hanya na sha'awa da mutum zai birka bashi zai biya, amma babu kafara a kansa. Sannan mala ya ce wa idan za a biya bashin azumin kafara, wa ana lissafi ne da watanni na hijiriya, watanni na musulunci, ba lissafi da watanni na miladiya. Ka ce a wannan wata yana mutuwa 28 days ko 27 days and a half, a ni watan Mai na doki ko watan kaza na doki, ni kai zan azumi. A'a, mala ya ce ana lissafi ne da watanni na hijiriya. Sannan mala ya ce wanda ya sadu da iyali alhalin yana halin azumi, amma ba azumin wajibi ba, ba azumin Ramadana ba, ba azumin kafara ba, ba wani azumin ba, amma azumi na nafila, sai ya sadu da iyali, mala ya ce azumin ya bata, zai biya bashin azumin, amma babu kafara a kansa, don wannan azumi ba azumi ne na farilla ba, so shi zai biya bashin azumin amma babu kafara a kansa. Sannan malam na cewa wa wanda ya sadu da iyali yana daga cikin waɗanda Allah ya musu hanzari kada su yi azumi, kamar matafi, mara lafiya, sai ya sadu da iyali, shin shi ma akwai kafara kan shi? Malam ce babu kafara, don dama shi yana da hanya bai azumi ba. So shi ba dole ba ne idan baka azumi, in kana da bukatan iyali, a ce a washe dare, a ko da ranar saka za ka yi saduwa da iyali. Irin haka ne kuma malam ke zance cewa ga matafiyi da ya fito hanya, shi bai yi azumi ba, ya shigo gari, shi zo da iyalinsa kuma la'alla wannan ranar ba ta azumi ba, ita kuma saboda al'ada kuma jini ya dace la'alla tun da rana, sai ta yi salki, wada su yi saduwa, tun da su duka ba hukuncin azumi a kansu a wannan lokacin, da su yi saduwa da junannakinsu. Sannan malam na tambaya wai shin zai yi mutum ya sumbaci iyalinsa yana mai azumi? Malam ya ce i, amma yanzu wannan mutum da ya sumbaci iyalinsa zai iya mallakan sha'awansa, ba zai je wajen sumbatan nan sha'awan ta rinjaye shi har ya zo waye gari ya fidda maniyyi ko a ya afka da iyalinsa ba. Inda mutum ne yana ya controlling sha'awansa, zai iya sumbatan iyalinsa ba da an kusa cikin wani abin sumbata da zai janyo sha'awa ya yi motsi ko kuma maniyyi ya motsa balle har ya fito ba. Sannan malam ya ce kuma ba laifi ba ne ga mai azumi ya yi hadiyan miyonsa, ko da ya tara su an kwada guda da matukan suna cikin bakinsa, ba ya tara ba ne cikin kwanko ne zo juye sha ba, matuƙar suna cikin bakinsa, wai zai yi hadiya, azumin kuma yana nan, baya bata azumi, kamar yadda da wasu iyayenmu ke fada. Sannan malam na cewa kuma wai ga mai azumi wajen dandana abinci, in dai akwai buƙata a dandana zai iya dandana, amma ya tabbatar kai ya ci wani abu a ciki har ya shiga ya sauka a cikin cikinsa. Za ka yi dandanawa, dandana baya ba da ma'anan shi ka ci tukunna kai ka dandana.
So shi dan mutum in akwai bukata, la'alla abincin gida ko abincin sayarwa, ana bukata a sani a gishiri da aka saka, yanda aka abinci yayi ko bai ba, za a iya dandanawa. Amma kamar kai da abin bai gano ka ba, ba kai ke dahuwan ba, kaga dai an yi abinci, ka zo iyali tana sarrafa abinci, ka ce wai da ka dandana, kaga wannan bai gano ka ba. To shi wannan nan ba so, amma inda akwai bukata ga mai azumi ya dandani abinci, babu matsala kai. Sannan ga abin tambaya, Malam ya ce, albalad allati yatulu naharuha jiddan aw yaksur jiddan. Mutum ya samu kansa a garin da faduwar rana na iya dadewa, la'alla mu doke shi mu a garuruwanmu rana na faɗuwa wajajen ƙarfe 6. Sai ka je ka samu kanka a garin da rana na faɗuwa wajen ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 dare. Sai ka kaman suna azumi kusan awa 18, 17. Malam ya ce, eh, za ka saura akan wannan awannin da ka samu mutanen garin suna azumi. Sai dai Allahumma in dai abin zai sawaita na fita hankali, la'alla ya sawaita har kaman dai an shiga awanni 48, lokacin ka kama abin ya sawaita sosai. To irin wannan lokacin nan za ku yi amfani da garuruwan da ke kusa da su, wani lokaci suke ajiye azumin su, wani lokaci suke ɗaukan azumi, sai ku yi amfani da lokacin su. Yana da cikin alamun tashin alkiyama, idan kiyama tana kusantowa, za ga cewa an zo a yi kwanuka, malam, dare ba ta shigowa, rana ba ta faduwa. To irin wannan abin da sahabbai su tambaya sallam, idan muka samu kawunan mu a cikin wannan yanayi, ya za mu kasance? Sai sallam ya ce, za ku kiyasta akan lokacin da rana ke iya faduwa, in lokaci ya kai kusan cewa rana ya faɗi ko da ba ta faɗi ba. Kaga hikimar da sallam da mu'jizan annabtansa, wanga abadukan sallam ya karantar da mu. Sannan gaba mai biyowa, hukmu man sama fi baladin thumma safar. Malam ya ce, ina hukuncin wanda ya soma azumi a cikin wani gari, sannan kuma ya tafiya zuwa wani garin kuma daban, ya azumin za ta kasance? Shi Malam ya ce, wai idan mutum ya soma azumi, la'alla ka soma azuminka a kasan Najeriya ko kasan Ghana ko wani haka, sai ka ciru zuwa wani gari daban. Kana shiga la'alla jirgi ko kana shiga garin da wasu awanni kadan, sai ka ga cewa dare ya shiga. Don me yasa? Don suna gabanmu da awanni. Ko da la'alla kasan inda kake nan azumi, ana azumi la'alla awanni 13 ko 14. To saboda tafiyan nan shi awanni ya zo maka kamar 8. Malam ya ce ya dace tun da ka kai garin za ka yi bude baki, tun da rana ta faɗi inda kake a lokacin za ka yi bude baki. Wai haka nan kuma idan ka samu kanka la'alla ka soma azumi a garin da kake, la'alla ku ba ku ga watan Ramadana ba, sai ku cika Sha'ban 30. To sai kai tafiya ka je wani garin kuma su sun ga wata, tanka suna gabanka da dare kenan. Sai aka kai rana akan lissafin su 29, kai kana 28. Sai suka dubi wata suka ga wata. In ji Malam ya ce, wai tun da an ga wata, kai ma za ka yi bude baki ka yi sallah, sannan ka ranka ka biya bashin da ya hauka. Wai haka nan kuma idan ka samu kanka, la'alla kai gari da kai ka soma azumin nan, kun ga wata ranar 29 a watan Shaban, gari wai ka ɗauki azumi. Sai ka samu kanka kuma karshen watan kuma ka je wani garin da su ba su ga wata ba. So su a lissafin su, kai ranar da kai da ka samu azumin ka na 29 nan, su suna 28. So shi Malam ya ce, bai yi ka yi bude baki, sai ka jira in 29 nan nasu ya kai, in sun ga wata lokacin nan za ka yi bude baki. In ba su gani ba, za su cika Ramadan 30, lokaci kai kana 31 kenan. Malam ya ce, wai za ka yi azumi tare da su, za ka yi 31 nan, don lissafin da kake kan nan kai suke. Ka soma da wani lissafin, ka zo ka tuke kuma akan wani lissafin. So haka zai kasance, za ka yi azumi ko da ka yi 31 ne, za ka ci gaba da wannan azumin. Sannan ga nishati, ga tambayoyi da malam ke son almajiran sangaya a yi kokari ansa wannan tambayoyin nan wanda ta kunshi karatuttuka da muka doki a gaba. Sa'annan malam na cewa mustahabbat as-sawm, ababa da ake so mai azumi ya yi su. Na farko ya ce as-suhur, cin sahuru, cin abinci gabanin hudun alfijiri. Wa ana so mai azumi ya dinga cin sahuru, saboda fadin sallam da ya ce, "Tasahharu fa inna fi suhuri baraka." Wai ku dinga sahuru, ku dinga cin abinci gabanin hudun alfijiri, don me yasa? Don akwai albarka a ciki. Kuma gaskiya yakan iya sauwake mutum azumi, yakan bari mutum ya samu sauki wajen azumi da wanda shi bai ci komai ba ya wuce da azumi. Ko da wannan azumi ya inganta, amma an fi son ka ci sahuru. Sannan kuma an samu hadisi Daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu cewa Annabi sallam ya ce musu, as-suhur akluhu baraka. Wai abinci da ake ci na gabanin hudu alfijir, sahurin nan, wai cin sa akwai albarka ciki, akwai amfani a ciki. Fala tad'u, wai kada ku bar wannan abincin nan, ku yi ƙoƙari ku ci abinci a wannan lokaci. Wai sa'an nan da dayanku ko da bai samu wani abinci ba, zai yi amfani da ruwa, ko da kofi ɗaya ne ya sha. Tankan ko ya dai ka tashi, ko da baka da abincin, ko da ruwa ka sha, ka yi sahuru. Sai ce don mai sa? Don Allah jalla wala da mala'ikunsa suna yi ma masu sahuru fatan alkhairi da addu'a da alkhairi. Allah ka sa muna ci wanda ake ma wannan fata da wannan addu'o'in. Sannan kuma ana so ga mai azumi kuma ta'khir as-suhur, ya jinkirtar da cin abincin sahurun nan ya kusa da lokacin hudun alfijiri kadan. Kar ka zo ka ci abinci la'alla alfijiri na hudowa la'alla ƙarfe 4:30, sai kai ka zo ka ci abinci la'alla ƙarfe 1 ko a la'alla 12n dare, kana ganin a tun da ka ci abinci wannan lokacin ya wadatar. An fi son ka jinkirtar da lokacin cin sahurun nan ya kusa da lokacin hudun alfijiri, ko da ƙarfe 3:30 ko da ƙarfe 4 idan kusa da alfijiri, amma kada ka waye gari ka fada lokacin alfijiri ya huɗu kana ci abinci. Wannan kai ƙoƙari ka janye daga barin wannan. An samu hadisi daga Zaid bin Thabit, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa wai tasharna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam thumma qumna ila salah. Wai mun ci abinci, mun yi sahuru tare da sallam, muna gama cin abincin nan muka ciru zuwa ga sallah. Tankan sahurun sun ya kusa da lokacin sallah. Shi aka tambaye shi, kam kana bainahuma, wai wani irin tazara ne ya kasance tsakanin cin abincin ku da sallah da suka yi? Sai ce 50 aya, wai kwatankwacin mutum ya karanci ayoyi 50. Ka gani, tankan ba wani nisa ba ne, kwatankwacin raka guda biyu kenan. Na'am. Sani mala ya ce babu matsala ga mai azumi amfani da asawaki. Don mai sa? Don Annabi sallam yana cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salatin wa inda kulli wudu. Wa in ba don kan sananta ne, tilasta ne, takura wa al'ummata ba, da na hore su da cin asawaki tare da kowace sallah ko kowane alwala da za su yi. So shi wannan kuma na nuna cewa tun da ba yi zancen azumi ba, ko ba ci ba ne ba sha ba ne, ana bukatan mai azumi idan ya ga cewa yana bukatan asawaki zai amfani da asawaki. Sannan malai ce daga cikin ababa da ake bukatan mai azumi ya dinga yi shine al-i'timar fi Ramadan. In kana da iko ka je ka yi azumi a cikin watan Ramadana, ka je ka yi. In kai ko mazaunin kasan Saudiya ne, ka yi ƙoƙari ka ribaci watan Ramadana, ka samu azumi, ka samu umra a cikin watan Ramadana. Saboda faɗin sallam da yayi ke cewa umratu fi Ramadan tu'dal hajja. Wa idan mutum ya samu umra a cikin watan Ramadana, yana kwatankwaci ko matsayin yin hajji ne. Daga ladanka da wanda ya hajji ya yi ɗaya. So shi wannan dama ne da muka samu da wanda ke rayuwa a wannan yankunan, ko wanda Allah ya bashi iko zai iya biyan kuɗin tikiti, zai iya biyan kuɗin umra, ya yi ƙoƙari ya samu umra a cikin watan Ramadana. Wannan kuma akwai albarka mai yawan gaske. Sannan daga cikin ababen da ake buƙata ga mai azumi ya yi shine ƙoƙari ya gaugauta wajen buɗe baki. Lokaci ya kai, rana ta faɗi, kar ka saura ka ci a kai dai o she bayan awa 2 kai kana ka kara, a'a, ba sa ka ba. Tun da lokaci ya yi, tun da rana ta faɗi, ana son ka yi buɗe baki. Janab sallallahu alaihi hadisi yana cewa wai la yazalu nas bi khair ma ajjalu fitr. Wai al'umma ba za su guje ba, suna kan alkhairi matuƙar suna gaugauta wajen buɗe bakin su. Ba gwaninta ba ne ka jinkirtar da buɗe bakin ka har lokacin sallar isha ko wani lokaci da ka ga dama. A'a, kai ƙoƙari tun da lokaci ya kai, ko da wani abu kaɗan ne ka taba a bakinka. Sannan malai ce wani cikin kurakurai da masu azumi ke wajen buɗe baki, lokacin da rana ta faɗi, lokaci ya kai, ya kamata mai shi ya buɗe baki, sai ka ga ko da ladani na kiran sallah, sai ka wani wai na jiran shi an ce ashhadu an la ilaha illallah tukunna ya buɗe baki. Tun da lokaci ya kai, ladan ya yi kira bai yi kira ba, in dai lokaci ya yi dole a yi buɗe bakin, kada ka jira wani, balle ka zo ka jira as-salatu ashhadu an la ilaha illallah ba. Sannan da cikin sunan Annabi sallam wajen buɗe bakinsa yana amfani da dabino da ake ce mata rutab, wanda ke da dan bauri-bauri. Wannan dabino Annabi sallam ke buɗe baki da su. Sannan wajen buɗe bakin kuma Annabi sallam yakan yi amfani da madaya ko uku ko biyar ko bakwai wanda ya ga dama. In bai samu ba, yana amfani da kowane dabino da zai samu. In bai samu ba, yana amfani da ruwa, ya sha ruwa kofi, ya gama kenan. Sannan ana buƙata ko ga mai azumi kuma, lokacin da kake azumi ka dinga yawan addu'o'i.
Sannan kuma wajen buɗe baki kuma ka dinga yawan addu'a. Wannan yana cikin lokutan da ake karɓar addu'an bayi. Sannan mutum ya yawaita ayyuka na alkhairi baki ɗaya. Sahabai sun rawaito hadisi wani sallam ya alkhairi ne, amma idan an shiga watan Ramadana sai ga cewa alkhairi annabi sallam ya karu. Sai da Aisha ta ba mu labari wa idan azumi ya shige, shiga annabi ya tanke kwarjallinsa, ya tare iyalansa, ya ci gaba da sallolinsa. Nan za mu kawo ƙarshen wannan halaka na uku. Muna fatan Allah ya muna katari, Allah ya sa mu da ku duka mun dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey,